Wato ka gane, ai yana ɗaya daga cikin lokacin da ka kana ɗaya daga cikin wanda muke da aƙida tare na ku riƙe Pi ɗinku, ku riƙe Sidra. Da mu da su Talba da rikicin kuɗi. So da na zauna na yi lissafi, mutum yakan cire rigan shi ya sayar ya ci abinci. Ba abin da ya kai yunwa jarabawa a duniya. Sannan kuma next jarabawa shine rashin lafiya. Wani kuma ga an jarabce shi haya.
Kaga wannan duk uzurori ne wanda ke babu makawa, dole sai an
Eh, to shine sai muka fitar da formula cewa to tunda haka ne, Web3 mun riga ilimin ta ya mun santa, sai muka gane mutum ɗaya zai iya mutane 100 a wayarsa. So ka sami Gmail da password ka ijiye da komi na ƴan uwanka around you, kai musu. In kai musu, kai ta taɓawa, ƙwaƙwalwansu bai ɗauka ba, kai naka ya ɗauka. Kai ka ta yi, wata rana sai dai a KYC. In jarabawa ya sa ka sai da account ɗinka, kana da 99 a gida da kai da ƴan uwanka da family ɗinka. Yanzu ka ga Imam Mahdi, wallahi account ɗin shi mun buɗe kamfani, ya kawai account ɗin ya fita. Ya ƙoƙarin ya dawo wancan authenticator ɗin da aka blocking, gashi bai dawo. Yanzu yake cewa in ya je yana da account kamar guda 30 na ƴan uwan shi, don haka zai musu KYC. So da Allah da ya ci shi kaɗai fa?
Shi kenan, shi kaɗai zai mutu.
Kaga shi kaɗai zai mutu. To ka ji sirrin. To waɗanda ilimin su bai kai gane cewa zai amfani al'umma ba, sun yi promoting ɗin a siyar, kuma sai suka yaƙi ka kai ma ɗan uwanka. Kaga sun yi zunubi biyu. Ku siyar sannan kuma kar ku yi.
Yawwa, to kaga kuma
So amma yanzu gashi an siyar ɗin, amma kuma da aka yi still, alhamdulillah, still akwai Pi mala a hannunmu. Still akwai Sidra a hannunmu, saboda menene? Community ɗinmu mun yi amfani da wannan abu. So da haka insha Allahu dai 2026 ɗin nan muna ganin is a bright, za a sha jarabawa da yawa, musamman wanda ba su cikin space. Amma wanda suke cikin space kuma su ne Allah zai yayyafa ma jarabawa.
Yanzu jaja muna shashin revolution ya ma fara. Sai dai in a shallow abu nan. Amma by 2026 ana ganin juyin juya hali zai bayyana. To shi yasa mu a ƙarshen Salinga sai muka ƙoƙari muka buɗe makaranta da za a koyar da mutane da Hausa wannan al'amari. Ya kake ganin karɓo shi?
Eh, wato ka yi min magana kusan yanzu gaskiya inda ma wani ilimin da ɗan adam zai koya na rayuwa na hanyar cin abinci ba kamar ilimin blockchain Web3 ɗin nan. Saboda gaskiya duk kusan yanzu fa duk maganan nan da muke yi, jiya mun zo biki, ka ga mutane with different faces, an yi kaza, duk fa wannan ana magana an haɗu ne a online. An haɗu ne a online. Ilimin online ne ya haɗa.
Wani ma ya ce, a dama ashe haka wani yake. Ni shi kawai nake ji ban taɓa ganin shi ba, haka wani, eh.
To abu me yake nunawa? Wato mun sha ba da ilimomi a baya da Hausa wanda Hausawa za su fahimci me ake nufi. A gurguje dai bari in yi wani magana a gurguje so that sai mutane su gane shin kuma zancen ba wani zancen tsufa ko yaro ko waye. Last time na gaya maka an ce wai future belongs to the youth. Na ce a na kashe wannan yanzu. So future belongs to those who use the opportunity.
Shikenan.
Ka gane?
Wannan haka yake.
Sannan kuma ma daman kana numfashi, ballantana kana iya tafiya, so the opportunity belongs to you. Ma daman ka fi kowa ƙarfi saboda yarinta, daga nan zaka Zaria a guje, sai baka yi amfani da opportunity ɗinka ba, wannan yarintan ya zama waste. Ka fahimce ni? Don haka abin da yake faruwa dai a taƙaice a gurguje, akwai abin da muke cewa PPT, akwai CBT, ka gane? Akwai sai BT ɗin nan. Gaskiya PPT an riga an mata ritaya tun wajen 80s ma. Wato ilimin da su Sardauna suka yi na rubutu da karatu da paper da pencil. To amma saboda yanayin ƙasar namu, har gobe ilimin su Sardauna ake koyarwa.
Ake amfani da shi. Sai mutum ya fita waje ne sannan ya ga saɓanin haka.
Sai ya ga Wannan saɓanin haka. Sai kuma da wayoyi suka zo, Mutane suna kallo professor, akwai wanda zaka nuna ci gashi nan ya ce bai iya Android ba.
Sosai.
Kaga shi an wuce shi lissafi.
Kuma gashi professor.
Eh, kuma the essence of ilimi fa shine ilimin ka yayi amfani ka ya amfanar da al'ummanka a wannan zamanin. Eh? Wai wani, akwai wani mentor mun sa mishi da na gaba ake gane zurfin ruwa. Ya ce akwai wani kafinta a unguwansu wanda yake carpentry. To amma shi bai yarda da canjin zamani ba. Don haka yana irin kujerun nan na da da waye na da. Yanzu in ka je za ka tarar da shi shi kaɗai saboda kujeru sun koma irin wannan.
To, ka gani.
Ka gane? Kuma ga shi a layin kafinta ne. So PPT a daina ma maganar shi malam. Shi rubutu nadiri ne yanzu. Wane da Allah ba ni yanzu da nace da Allah ka turo ba ni number wayanka. A in ka ga ina karɓar number wayanka ko account number ka, a'a ga ni ga ka ne sai a wane samun ta WhatsApp.
Shikenan.
Wane ta WhatsApp ɗin nan fa ba zai ɓace ba in ka je kai
Ko gani ga ka ne ba za ka je ci tura min dala da kaza ne. Ba zai ce ba, ya ce ko tura min.
Fine.
Ka gani?
To shine CBT fa. Shine fa CBT, computer based test ko basic computer science. Shine fa aka dinga ci gaba a duniya, muna zaune mu kuma har aka kawo wa'innan Android. To yanzu fa za a tashi ne daga Android ɗin nan zuwa sama yanzu. To da aka tashi da Android zuwa sama, da gwamnati ko hukuma ita ne in ta ga dama da ɗorewan gindin World Bank da wannan super powers ɗin, su ne za su ba ku wasu kwata-kwatai. Eh, sai a yadda ku yi banki, ku yi kamfanoni, ku yi waye, sai ƙasa ta zama ƙasa. Suna can suna controlling. To shi ne ya zamana kuma shi ɗan ƙasa baya samun ƙasa da kuɗi na ƙasan shi direct ko indirect, dole sai ya yi aiki gwamnati ke da daman ta ba da kuɗi. To shi kuma Web3 da ya zo sai ya yarda ba tare da izinin gwamnatinka ba za ka iya yin wani abu ka samu kuɗi. Yanzu lokacin da muka fara yin wannan blockchain ɗin, blockchain technology shine advanced technology. Lokacin da muka fara, ka sani kamar yadda muka yi magana a baya, gwamnatin fa bata yarda ba. Malamanmu ba su yarda ba, 'yan siyasa ba su yarda ba, 'yan uwanmu talakawa ba su yarda ba. Dalili mu ci ma zaune aka ce mahaukata, kana zaune kawai ka samu kuɗi.
Ta ina ma zai Saboda wannan tunanin orientation ɗin tintini.
Ta ina ma zai yi? Yawwa. To sai ya zamana cewa yanzu alhamdulillah gashi kowa ya gani. To wannan fa shine ilimin da dole ne sai fa ka koya in dai kana ma dama kana zaune a duniya ba lahira ka tafi ba. Ilimin zai zo ya taɓe ka direct ko indirect. Ba inda za ka yi ne. To yanzu ku duba fa maganan da muke yi yanzu, kuna ji na faɗi cewa masu cin abinci a sama sun fi miliyan 1 kullum, kullum miliyan 1 sai sun ci abinci.
Sidra sosai.
Yanzu da Allah wannan abincin da muka yi jiya, a estimate mutane nawa suka ci? To kuma daga Sidra ne. Akwai wanda ƙila zai kwana da yunwa amma jiya ya ci abinci. Akwai wanda zai kai ragowar abincin ma masa ɗin nan shi muka yi warming muka ci muka da muka zo nan Kaduna.
A ko da na san da sauran masan nan ai da na yi guzi. Idan na kalli masan nan.
Eh, so don haka gaskiya na ɗan gangaro wato mutane su gane canji. Don haka wannan makaranta da Salinka zai buɗe, wato makaranta ne akwai wanda yana jin kunyan ya je wajen yara. Ka fahimce ni? Wani yana ganin girman shi ya to shi kuma ilimi ba abin da amma dai wato buɗe makarantar nan naka kamar wani sutura ne ga wasu manya, ga wasu malamai, ga wasu kaza za su iya zuwa su koya maimakon a gansu a wajen yara za su ɗan ji nauyi. Ce wannan yaron a'a to ina jin kamar kai ka ɗan wuce yaro.
A ni ba yaro ba ne. Kalla kalla kai ma ka sani. A wanda da haka a gurin yaran zan zauna, dan sai na zauna physical class.
Eh, so ba komai, ni kusan ina jin in ta kama ma zan yi nazari in ga wani topic zan iya ɗauka.
To alhamdulillah, dama ai na gaya maka.
Kuma ni ba zan yi ma online ba.
To alhamdulillah.
Ƙila zan duk rana na In dai ba wani matsala ba, zan iya squeezing in shigo Kaduna, in zo in ma mutane physical lecture, su yi tambayoyi, ka gane, su yi tambayoyi, wato duk abin da malaman su suka koya musu. Ni kuma ranar da na zo zan koya musu nawa, sannan su tambaye ni wa'incan.
Shikenan.
A fasa musu a Hausa.
To, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi.
Ina jin haka ya kamata.
Yes, na kuma ji daɗi.
Domin yana jin kila in aka ɗan yi taƙi kaɗan, lokacin samun shi zai wahala a gare.
Eh, dama ai muna duba gaba ne.
Gaskiya.
Gara a yi tun yanzu, domin gaban yawanci abubuwa sun shigo, dukiya ya shigo hannun mutane.
Mutum ba zai tsaya ba.
To wani ba zai ɓata lokacin shi ce kai na samu, kowa ma ya mutu, ba abin da ya dame. To shi sa muke so mu yi amfani da wannan damar.
Kusan ma musamman mu, ba ma wai ita dukiyar ba in particular, mun riga mun ɗauko gina al'umma, kuma Sidra ba abin da ba su yi mana ba, ma'ana kamfanoninmu sun tsallake.
To yanzu misali da kake magana Salinga Global, Digital Global abun nan ta tsallake Sidra. To ina muke da lokaci? Lokacin fa mun fara building ɗin.
Eh, an fara building.
To ka gani?
To ka gani, ba za ka maimakon ka je kana ma wani aikin kuɗi kila ko aikin lada ko a'a, za ka ga wasting time, bari ka yi building ɗin abin da thousands of mutane za su ci abinci. Eh, ba za a kalli mutum ɗaya ba akan mutane. Amma kuma in ba mutanen za a kalle shi kuma. To ka ji yadda To Allah ya taimake mu.
Allah ya taimake mu. Alhaji Tajo, mun gode ƙwarai da suke da ka ba mu wannan lokaci na. Masu kallon mu, a madadin Abdulrashid injiniyan mu da ya saka mu, Salisu Umar ke cewa a cigaba da kallon mu, ana subscribe mu, ana sharing, ana commenting, mun gode.